Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaitun wallafar Aisha Muhammad Alto. Bayan Zaitun ta yanke kiran ne ta yi zoro ta zabga wani uban tagumi. Tsananin tausayin kanta ta ji ya kama ta, tana jiyo muryar mijinta a falo suna hira da su Asma'u da ƙawarta. Amma babu damar ta fita saboda tana jin tsoron ya tozarta ta a gaban su. Duk da su a gurin sau hakan ba wani sabon abu ba ne, domin idan yana yi mata wulakanci a gaban su Asma'u, fuskar ta karara take nuna jin daɗin ta a fili tana farin ciki. Amma ita a gurinta har yanzu ta kasa yarda da abin da zuciyar take ƙoƙarin ganar da ita a kanta, wanda kuma har yau ta gaza fahimtar komai don idanuwanta sun gama rufewa ruf, ba ta ganin laifinta ko kaɗan, duk da tana ganin abubuwan da ke faruwa a gidan kuma abin yana matuƙar damunta, amma ta rasa me yasa ba ta iya magana, sai dai kawai ta kalla ta kau da kai ta yi kamar bata gani ba. Ajiyar zuciya ta sauke a ranta tana faɗin, ya Allah ka bani ikon cinye dukkan jarrabawa ta, ka daidaita tsakanina da mijina, ka karkato min da hankalinsa zuwa gare ni. Da wannan tunanin Zaitun ta ɗauki lokaci mai tsawo a ɗaki tana sake-sake, bata fito ba sai da ta ji ihun Asma'un ya ƙaru ana zancen gobe Nadiya za ta cika shekaru 5 daidai, za a haɗa mata birthday. Jin haka yasa ta fito daga ɗaki da sauri ta sako ƙasa tana faɗin, masha Allah, ashe my princess an girma, Allah ya ƙaro shekaru masu yawa da albarka. Asma'u ce da Mariya zaune rashe rashe a tsakiyar falo, sai Zaidu da ke zaune a kan kujera da kofi a hannunsa yana shan fura. Daga shara Asma'u kallon banza suka watsa mata. Sai Zaitun ta ji duk ta muzanta, irin ta ya cika da kwalla, tana ƙoƙarin juyawa ne ta koma ɗaki. Mariya ta ce, ai ko dai gobe yarki Nadiya ke cika shekara 5 cif cif a duniya, shine uncle ɗinta ya ce zai haɗa mata birthday party. Su Zaitun sai a fara shiri tunda ku ne amara ƙirjin biki, ta faɗa cike da zolaya tana dariya. Jin haka yasa Zaitun ta dawo da baya tana faɗin, masha Allah, Allah ya raya ya ƙaro shekaru masu albarka, ya raya mana ita. Ki ce gobe da hidima za mu tashi a gidan, princess na birthday, ai ba mu ga ta zama ba kuwa. Wani dogon tsaki Asma'u ta ja cike da takaici kafin ta ce, kai, tur wallahi da halin rashin zuciyar Zaitun. Yanzu ke ko kunya baki ji ba, ki fito tsage-tsage kina wani washe baki a gaban mijin da ya nuna kwata-kwata baya buƙatar ganin ki a gidansa, ya ce wari kike masa, amma ke kina nan na nike da shi kina ta bin sa. Saboda tsabar jaraba da rashin zuciya da rashin sanin ciwon kai, kin ki tafiya ki kama gabanki, kin zauna saboda kwaɗayin arziki ana ta wulaƙanta ki, wallahi dai an yi asara. Kuma bana ganin laifinki, laifin yar uwarki na fa gani da ta barki sasakai kamar wata mara galihu. Ko da yake kila bata san irin halin kuncin da kike ciki a gidan ba ne, ke kuma kwaɗayi da jaraba sun hana ki sanar mata. Ta ƙarshe magana tana jifan Zaitun ɗin da wani banzan kallo. Zaitun da kalaman Asma'u suka saka kafafuwanta suka fara rawa, idanuwanta suka cika da ruwan hawaye. Zaid zai yi magana kenan Mariya ta karɓe da cewa, ni ma dai shi na gani ƙawata, kuma abin ban haushi da takaici ba fa wai bata san abin da yake nufi da ita ba ne. A'a, kawai ta tsaya dangwalar arziki ne, kin san abinka da ba a saba ba, a gida babu makota sai ɗaiɗai. Ko da yake kin san an ce juya ce ba haihuwa take ba, kin ga ai dole a manne a nan ɗin a ci gaba da cin abinci mai daɗi ana fankama da hura hanci. Da sauri Asma'u ta ce, da gaske wai juya ce dama? Ta faɗa cike da makirci tana kallon Zaitun sama da ƙasa a wulakance. Taɓe baki Mariya ta yi kafin ta ce, to ke tun da kike zaune da ita a gidan nan, kin taɓa jin labarin ko ɓari ta yi ballantana ta kai ga haihuwa? Saurin girgiza kai Asma'u ta yi kamar gaske tana faɗin, to ko gaskiya ne ba ta haihuwar? Dariya Mariya ta fashe da ita tana faɗin, ga zahiri nan kuwa kina gani a gabanki. Ai Asma'u kama baki kawai ta yi tana kallon Zaitun a wulakance kamar mai son gano wani abu a jikinta. Ita ko Zaitun ba mamakin maganganunsa ba ne yasa ta kama baki, hawaye na fitowa daga idanuwanta ba. A'a, yadda Asma'u ta karkare ta biye wa Mariya ne abin ya bata mamaki matuƙa. Kenan duk mugun abin da za a faɗa a kanta Asma'u ba za ta iya tsawatarwa ba, sai dai ma ta biye kenan. A gurinta hakan daidai ne, ashe zuciyarta bata yi ƙarya ba dama, duk abin da take saƙa mata kan Asma'un da gaske ne kenan. Wani tukukin bakin ciki ne ya taso mata, ta ma kasa magana. Tsaki Zaidu yayi kafin ya ce, to tsayuwar uban me kike yi mana a nan ɗin da kika tsaya mana akai kina kallon mu, duk kin cika mana guri da wari, ya faɗa cikin tsawa yana toshe hancinsa. Asma'u ta ce, ashe dai kai ma ka ji warin, wallahi baka ji ba, tunda ta tsaya a gabana na kasa haɗiye yawo, kaina kamar zai buga saboda wari. Zaitun da abin ya fara.
Isarta ta kalli Zaidu tana faɗin, "Haba Zauj, yanzu da bakinka kake faɗin wannan maganar? Ka rasa a gaban waɗanda zaka riƙa wulaƙanta ni kana zagi na sai a gaban sa Asma'u, wacce nake jin ta kamar wacce muka fito ciki ɗaya? Duk ka gama zubar min da mutunci a gurin su? Ko kuma maganar haihuwar da kuke yi kuna cewa ni juya ce, Asma'u, ai aure da haihuwa nake ga duk na Allah ne ko? Kuma gwara ni na gode wa Allah tunda ina da auren kuma ina zaune a gidan mijina. Don haka Allah da ya bani mijina ya aure, na san yana sane da ni, bai manta da ni ba, kuma gare shi nake kai kuka na. Da yaddarsa kuma zai share min hawaye na ya bani abin da kuke min gori a kansa. Kuna kallo ku ga ya bani ciki na haifi ɗana kuma yana rayuwa a cikin gidan ubansa." Ta faɗa cikin kuka kafin ta juya da gudu ta wuce ɗakinta. Asma'u da Mariya da ke tafa hannu suna faɗin, "Eh lallai Zaitun, wuyanki ya isa yanka. Yanzu mu kike yi wa gorin aure saboda muna zaune a gidan mijinki. Eh lallai kin ga gadon baccin mu Zaitun, amma ba laifinki ba ne." Ta faɗa tana matsar kwallar munafinci. Da sauri Zaid ya miƙe jikinsa na rawa ya matso yana kallon Asma'u cike da tashin hankali yake faɗin, "Me kuma ya faru? Wane ne ya ɓata miki rai?" Ya faɗa cikin tashin hankali yana kai hannu zai share mata kwallar da ke zubowa daga idanuwanta. Kaɗar masa da hannu ta yi tana watsa masa harara ta ce, "Dalla ni rabu da ni. Aya gabanka kana kallo ta gama zagi na ta tafi, baka tashi ka ɗauki mataki ba, sai yanzu ne zaka wani zo kana tambaya ta menene ya faru? To ban sani ba." Matsawa ya koma gefe a tsorace yana kallon ta. Ganin yadda ya zuba mata ido ne yasa ta jan tsaki tana faɗin, "Ni dalla daina kallo na, ka je ka ci ubanta. Ka ɗaukar min mataki na ce ko." Zumburko ya miƙe kamar daman jiran umarninta yake yi, cikin fushi da takaici ya haura sama da sauri kamar zai kifa. Da kallon farin ciki suka bi shi ita da Mariya. Tana jin ƙarar buga ƙofar Zaitun da yake yi kamar zai ɓalla. Miƙewa ta yi tana leƙensa. Take faɗin, "Habawa yarinya, za ki gane kuranki ne da ni kike zancen." Ta faɗa cike da tsantsar farin ciki tana murmushi. Ita ko tana shiga ɗakinta ta faɗa bisa gado tana gunjin kuka. Abin da ya fi ɓata mata rai yadda Zaidu ke nuna mata tsana ƙarara. Yana nuna ita ba komai bace a gurinsa, wai tana wari har da zaginta, su kuma har da yi mata goron haihuwa. Wulaƙancin da Zaid yake mata bai dame ta ba. Da inda sabo ya kamata a ce ta saba da munanan kalamansa da yake jifanta da suna ya tsane ta, baya son ganinta, tana wari, ta ki zuciya ta tafi ta bar masa gidansa, baya ƙaunar ganinta. Kuka ta fashe da shi kamar ranta zai fita. Cikin kukan ne take faɗin, "Ya Allah ka kawo min ɗauki da sassauci cikin gaggawa." Daidai lokacin ne ta jiyo muryar Zaidi yana kiran sunanta da ƙarfi yana buga ƙofa kamar zai balla. Da sauri ta sako daga kan gadon ta nufi ƙofar cikin mamaki tana ƙoƙarin buɗewa take faɗin, "Lafiya Zauj, me ke faruwa ne haka?" A fusace Zaid da ke tsaye a ƙofar ɗakin yana huci cike da bala'i ya ce, "Ki buɗe ƙofar tukunna sai in gaya miki abin da ke faruwa. Ke har kin isa ki ɓata wa Asma'u rai ina gidan nan? Ke wace ce? To wallahi ki buɗe ƙofar nan tun kafin na ɓalla ta na shigo na miki shegen duka." Ya faɗa a fusace yana huci. A ruɗe Zaitun take kallon ƙofar. Cikinta na juyawa tsabar kaɗuwa ta ce, "Duka kuma Zauj, amma kai baka ji abin da suka gaya min ba ne?" Sake buga ƙofar yayi da ƙarfi yana cewa, "Ke wace ce da ba za a gaya miki ba? Ke ɗin banza, ke ɗin hofi." Cikin kuka ta ce, "To wallahi ba zan buɗe ba sai dai ka ɓalla ƙofar. Sai dai idan ka shigo ka kashe ni ka kai wa yayata gawata." Ya ce, "Oke, haka ma kika ce?" Cikin gunjin kuka ta ce, "Eh ɗin na faɗa, gwara ka kashe ni in dai hakan shine zai nesanta ni daga zaman gidanka mai cike da kunci da baƙin ciki." Ta faɗa da ƙarfi tana ƙara sautin kukanta. Ci gaba ya da buga ƙofar da ƙarfi kamar mahaukaci, amma ta yi masa banza ta ƙyale shi. Sai da ya gaji da bugun dan kansa sannan ya haƙura ya bar gurin yana huci kamar wani bugagge. Sakkowa ya a fusace, fuskarsa san babu fara'a ko kaɗan, ko ɓangaren sa Asma'u bai kalla ba, bai musu magana ba, illa jefa musu wani banzan kallo da ya cikin fushi da takaici, ya sa kai ya fice daga falon ya bar gidan ma gaba ɗaya. Cikin tashin hankali Asma'u ta juya lokaci ɗaya tana kallon Mariya da ita ma ta saki baki galala tana kallon ta take faɗin, "Me hakan ke nufi kenan Mariya? Na ga kamar tausayin Zaitun na fara hangowa idanuwansa. Kar dai aiki na na shirin lalacewa ne?" Ta faɗa cike da tsantsar tashin hankali tana riƙe ƙugunta da hannuwanta tana zagaye gurin. Mariya ta ce, "Ƙawata, sai kin yi da gaske fa, kar ki manta zuwan da muka yi gurin boka na ƙarshe dama ya faɗa mana komai na shirin lalacewa saboda kakarsa da matar ƙanin babansa ba su zauna haka nan ba, ke hatta ƙaninsa shi ma tsaye yake a kansa da addu'o'i. Kuma wannan Abbakar ɗin shi ma har sakawa yake ana mai saukar Alƙur'ani duk dan alalata miki aikin da kika yi a kansa. Idan kuma baki manta ba, har nuna mana su fa sai da boka yayi." Wata uwar ashar ta danno ta lailaya kafin ta ce, "Ni za su tozarta? To ni Asma'u wallahi ba su isa ba. Na yi alƙawarin mallakar Zaidu ni kaɗai har abada, saboda haka ba zan taɓa bari su sake samun damar ƙwatarsa ya koma gare su ba."
Matuƙar kuma boka da malaman tsubba na duniyar nan, sai na yi farraƙu tsakaninsa da matarsa da 'yan uwansa, na ƙara mallakarsa ne ni kaɗai tal a tafin hannuna. Ta faɗa tare da ƙara jaddada kalamanta. Mariya ta miƙe tana mata jinjina ta ce, "Na san ki ƙawata, idan kika ce za ki yi to fa sai kin yi, saboda haka ya kamata mu je a sake sabon shiri tun kafin tausayin wannan tsinanniyar ya raunata masa zuciya, su karkata hankalinsa, wata rana ya ji ya tsane ki." Cikin murmushin nasara ta ce, "Ina, ai in su a tsaye suke to wallahi ni Asma'u a tafa na kwana. Mu zuba mu gani da ni da su shege kafasa. Je ki shirya mu koma gurin boka, dan na yi wa kaina alkawarin har abada Zaidu nawa ne ni kaɗai. In har ba za su gaji da neman ɓata min aiki ba, ni ma ba zan taɓa gajiya da lalata musu dukkan al'amuransu ba. Je ki shiryo mu tafi. A wannan karan zan nuna musu ni cikakkiyar gwari ce gaba da baya." Ta faɗa cikin tashin hankali tana wucewa ta haura sama. Tana shiga cikin bedroom ɗin bata jira komai ba, ta faɗa ban ɗaki da sauri bayan ta kalli agogon da ke makale a bedroom ɗin, ƙarfe 11 ta kusa. A gurguje ta yi wanka ta fito. Ko da ta fito bata bi ta kan komai ba, don komai bata tsaya shafawa jikinta ba. Wardrobe ɗinsa ta buɗe inda kayanta suke, ta fito da wani leshi ɗinkin doguwar riga ta saka. Hular gashin attachment ɗin da ke kanta ta gyara, ta ɗaure da ribbon kafin ta yafa wani ƙaramin gyale a kanta, ta zira bakin takalmi mai tudu a kafarta. Wata durowar kusa da gadonsa ta buɗe, sai ga kuɗi da yawa ba su da iyaka. Bata tsaya kirgawa ba, ta sa hannu ta ɗibi iya wanda zai mata, kana ta maida ta rufe. A gurguje ta ɗauki jakarta ta zube kuɗin a ciki kafin ta sa kai ta fice daga ɗakin. Daidai lokacin ita ma Mariya ta fito daga ɗaki riƙe da hannun Nadiya da ke sanye da ƙananan kaya 'yan kanti a jikinta. Haka suka fice daga gidan baki ɗaya. Lokacin da suka isa dajin ƙarfe 3:30 ta yi, don ma mai taxi ɗin da ya ɗauko su ya yi gudu a hanya, gashi kuma ƙauyen akwai nisa sosai da cikin garin Abuja. Sai da suka jira wasu mata suka fito, don layi yanzu ake masa sosai domin kowa ya san aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Suna shiga suka zube a gabansa suna kwasar gaisuwa kamar yadda suka saba. Ko kallonsa bai yi ba illa kansa da ke duke ya ƙura wa ƙwaryar da ke gabansa ido yana magana ƙasa-ƙasa. Sai da ya gama maganganunsa kafin ya ɗago kai cikin ƙatuwar muryarsa yana faɗin, "Me ke tafe da ku?" Mariya ta gyara zama tana faɗin, "Boka, dama kan maganar wannan mutumin ne da kake yi wa ƙawata aiki a kansa." To katse ta yayi da hannu yana faɗin, "Ki tafi kai tsaye kan maganar ki, duk mun san da wannan bayanin naku," ya faɗa yana zuba musu jajayen idanuwansa kamar garwashin wuta. Asma'u ta kalli Mariya tana taɓa ta, tsawa ya daka mata yana faɗin, "Ke, ki kiyayi kanki, ba mana munafunci a nan, saboda haka ki shiga hankalinki, ki bar ta yi magana da kanta." Asma'u ta tsorata sosai, amma haka ta dake Mariya ta rusuna ta sunkuyar da kai tana faɗin, "A yi mata afuwa boka, dama mutumin nan yanzu muka ga kamar asirin da aka yi masa ya fara sanyi. Dan yau har tausayinta ya nuna ƙarara a idonsa, shine muke so don Allah boka a taimake ta." Wata uwar tsawa ya ƙara daka musu wacce ta saka su tsorata. Cikin wata firgitacciyar murya ya ce, "Kar ki ƙara ambatar mana Allah a nan, don uwarki kin san da Allah amma kika zo wajen mu, maza ki tafi kai tsaye ga bayanin ki. Idan kuma kika ƙara yanzu nan aljani Ifritu zai datse kanki ya raba shi da gangar jikinki," ya faɗa yana kecewa da wata mahaukaciyar dariya mai ban tsoro. A tsorace Asma'u da Mariya suka kankame juna suna rawar jiki. Asma'u cikin rawar murya take faɗin, "A yi min afuwa boka, subutar harshe na yi." Hannu ya ɗaga mata kafin ya ce, "Ina jinki, yanzu me kuke so a sake yi masa?" Jin haka yasa da sauri Asma'u ta ce, "Muna so a cire masa tausayin ta gaba ɗaya ransa, bayan an cire masa tausayin danginsa da dukkan abin da ya danganci zuri'arsu baki ɗaya." Shiru yayi ya tsira guri ɗaya ido kafin ya gyaɗa kai yana faɗin, "Wannan karan idan kika matsa komai yana iya lalacewa, domin ba za mu taɓa iya hana shi jin tausayi da sha'awar zuwa gurin 'yan uwansa ba. Tabbas sai ya je," ya faɗa yana zare ido. A tare Asma'u da Mariya suka zaro ido. Bakin Asma'u na rawa ta ce, "Sai ya je fa kace?" Ta faɗa da sigar tambaya da alamar ficewar hankali tana kallonsa. Kai ya gyaɗa mata kafin ya sakar mata idanuwansa yana faɗin, "Eh, haka nace. Tabbas sai Zaidu ya ji tausayinta, kuma sai ya je inda 'yan uwansa suke, dole fa sai ya je." Jin haka yasa Asma'u ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Na shiga uku na boka, don Allah ka rufa min asiri ka hana shi zuwa gidansu. Wallahi zuwansa babban matsala ce a gurina, domin hakan gabe ke da tonuwar asirina. Ka taimake ni boka." Wata irin dariya yake ce da ita kafin ya ce, "Baki shiga uku ba tunda kika kawo mana kukan ki nan. Kuma dama na sanar da ku tun a baya, kakar yaron nan tana tsaye a kansa babu dare babu rana. Ko a lokacin farkon zamanki a gidan da na tura mata aljani, dawo min yayi duk jikinsa da ciwo, bai samu nasarar rabarta ba saboda ita mace ce mai riko da ibada da kuma yawaita karatun Alkur'ani. Ko shi ma yaron mun samu nasara a kansa ne saboda yana sakaci da ibada kuma bai damu da yin addu'a ba.
Gyaɗa kai suka yi, ba su samu zarafin magana ba. Ya ci gaba da faɗin, "Dama na faɗa muku tun farkon zuwanku za mu yi aiki ne akan Zaidu, amma zai dinga warwarewa lokaci bayan lokaci saboda yana tsananin son matarsa, wanda hakan kuma shi zai dinga hana duk wani asirin da kika yi masa yin tasiri a kansa," ya faɗa cike da tsawa. Asma'u da ta fara hawaye ta ce, "Boka, ka yi min rai ka taimaka min mana, ka raba shi da Zaitun kwata-kwata, ka cire masa soyayyarta a zuciyarsa. Wallahi idan ya ci gaba da santa, tsanata zai yi, ƙarshen ta ma ta raba ni da shi." Wata muguwar dariya ya sake saki yana faɗin, "Ai in dai kin yarda da aikin mu, to dole zai dawo gare ki, dan ba zai taɓa iya rayuwa babu ke ba. Mu ne fa muka saka kike zaune har yanzu a gidansa, amma Zaidu bai taɓa son ki ba. Mace irin ki ma ba ta taɓa burge shi ba. Mu ne muke ɗauke da duka kundin zamanki a tare da Zaida a gidansa, kuma tun da kika ji na ce sai ya ji tausayinta, to fa sai ya ji, domin soyayyar ta ba za ta taɓa fita daga zuciyarsa ga baki ɗaya ba." Asma'u da jikinta kaf ya jike da zufa ta juya ta kalli Mariya kamar za ta fashe mata da kuka. Ganin haka ya sa Mariya ta ce, "Boka, ka dai duba a taimaka mana." Cike da jin haushi ya daki ƙwaryar da ke gabansa har sai da ta fashe cikin ƙaraji da tsawa ya ce, "Na ce ba zai yiwu ba ko? Kuma idan kuka matsa to komai naku zai iya lalacewa. Idan na ce muku lalacewa, ina nufin Zaidu zai kore ki daga gidansa, bayan kuma ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki a idon duniya, da ƙarshe ki haukace saboda abin da kika yi zai koma kanki," ya faɗa yana sakar musu jajayen idanuwansa. Zaro idanu suka yi tare kafin su samu zarafin magana ya ɗaga musu hannu yana faɗin, "Ku tashi ku bani guri, ku fita ku bani guri na ce, kada ku ƙara dawowa sai kun ga komai ya fara daidaita a tsakaninsa da matarsa. Lokacin ne za a sake sabon aiki, ku tashi maza ku fita, lokacin ku ya ƙare," ya faɗa yana nuna musu hanya. Da hanzari duk suka miƙe. Mariya ce ke maboka godiya kafin Asma'u ta damƙo kuɗi masu yawa a cikin jakarta ta zube masa a nan gabansa. Kana suka fice, jikinsu na rawa da jin abin da boka ya ce. Ko da suka dawo gida kuwa, Asma'u kasa zama waje ɗaya ta yi, sai kai da kawo take yi a cikin falo. Gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi, zuciyarta kamar za ta buga saboda baƙin ciki. Daga ta tuna cewa boka ya ce zai kore ta daga gidansa, ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta, sai ta ji kamar ta yi bindiga ita kaɗai ta tarwatse, saboda a rayuwarta ba ta ƙaunar dukkan abin da zai nesanta ta da Zaid, ballantana har ya raba ta da shi. Shi yasa ba ta so ta ga wata mace ta raɓe shi, saboda tsananin san da take masa. Wallahi tsaf za ta iya kashe kowace ce idan ta ga ta kusance shi. Gajiya ta yi da zagayen neman mafita, ta koma ɗaki ta kwanta tana ci gaba da sake-sake, tana jin zuciyarta kamar ana hora mata wuta. Tun Mariya na bata baki har ta zo ita ma ta fita batunta. Har washe gari Asma'u sukuku ta tashi, duk ranta babu daɗi. Abin ma ya ɗan sanyaya mata rai jiya da daddare da ta ki zuwa ɗakinsa, shi da kansa ya zo har ɗakin nata. Lokacin har ta fara bacci, ya tashe ta yi ta lallashinta, yana lallaɓa ta, ya bata baki har ta da ta tashi suka koma ɗakinsa. Can suka gama sheƙe ayarsu, daga bisani kuma bacci ya kwashe su suna nanike da juna kamar wanda aka ce za a raba su. Asma'u yau kam duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin matsanancin farin ciki. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta shigo bedroom ɗin Zaid, yana zaune a bakin gado, jikinsa ɗaurar tawul wanda da ganin alamu daga wanka ya fito. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin ta zauna a kusa da shi. Ga mamakinta, kallonta yake yana murmushi tare da yi mata alamar ta zauna akan cinyarsa. Cike da zumuɗi ta tashi ta haye kan cinyar tasa tana shigewa jikinsa. A hankali ya ɗago fuskarsa yana kallon cikin ƙwayar idonta ya furta, "Ina matuƙar son ki da ƙaunar ki Asma, dan Allah ki amince za ki aure ni." Da sauri ta ɗago ta kalle shi saboda mamaki. Girarsa ɗaya ya ɗaga mata alamar yadai. Jikinsa ta ƙara shigewa cike da tsananin farin ciki tana faɗin, "Ni ko me zai hana ni aure ka habibi na? Ai in duk duniya za su haɗu su taru a kaina, ba na jin zan iya ƙin karɓar tayin ka gare ni saboda tsantsar so da ƙaunar da nake maka. Don haka kai tsaye na amince da kai, daga yanzu babu wani shakku da tantama a tsakaninmu." Wani irin washe baki yayi cike da farin ciki yake faɗin, "Da gaske kike kin amince zaki aure ni?" Kanta ta kwantara kan kirjinsa tare da faɗin, "Da alamu dai hakan ya saka ka farin ciki sosai kenan ko?" Gyaɗa kai yayi yana faɗin, "Sosai kuwa, I'm so happy, my sweet wife." Dan gimtse fuskar ta yi tana hararsa kafin ta ce, "Amma a gani na bai kamata a same ka a farin ciki a yau ba, saboda jiya na ga tausayi da soyayyar matarka ƙarara a cikin idanuwanka." Hannunsa ya saurin ɗorawa akan labbanta yana faɗin, "Please kar ki ƙarasa. Dan Allah zaki saka ni amai, kar ki ƙara faɗa kin ji." Wani irin sanyi ta je na kwarara a zuciyarta, dan dama ta bugi cikinsa ne kawai dan ta ji abin da zai faɗa. Cikin shagwaba ta ce, "To ai kai ne na ga sai wani lallaɓa ta kake yi kamar kana nuna tsoro, ba ka son ka rabu da ita." Da sauri ya ce, "Ko kusa ba haka ba ne baby, kawai dai wani lokacin ne sai na dinga jin kamar abin da nake mata bai kamata ba, shine nake jin tausayinta, amma ni ba ta da wani muhimmanci a cikin rayuwata sam sam." Cike da makirci ta ce, "Har na ji daɗi wallahi.
Amma da hankali na tashi sosai ba kaɗan ba, har ka sa na ƙara jin tsanarta. Sumbatar labbanta yayi yana murmushi yake faɗin, "Oh my sweet baby, ashe dama haka kike da kishi a kaina?" Ware ido ta yi tana girgiza kai ta ce, "Tab, aiko wallahi ina da masifar mahaukacin kishi a kanka, wanda ido na ke rufewa bana ji da ganin kowa a gabana sai kai, shi yasa bana iya haɗa soyayyarka da ta kowa." Shiru yayi kamar mai son tuna wani abu, sai kuma ya saka hannu ya fara shafa tulin gashin attachment ɗin da ke kanta. Ita ko ta kwanta ta yi lib a jikinsa, a hankali kwakwalwarsa ta shiga tuno masa da gashin Zaitun mai tsananin santsi da laushi. Ga kuma daɗin ƙamshin mayukan gyaran gashi da take amfani da su. Idonsa ya rintse da ƙarfi yana jin kansa na wani irin sarawa kamar zai rabe gida biyu, yana barazanar tarwatsewa. Da sauri ya buɗe space a kanta yana son kawarwa da kansa tunanin Zaitun, wacce yake ji kamar kansa zai datse saboda kawai tunaninta da ya yi. Sai gurin ƙarfe 4, bayan duk sun sake yin wanka suka shirya, Zaid ya kwashe su dukkaninsu a motarsa suka fice daga gidan suka nufi cikin gari domin gudanar da bikin birthday ɗin Nadiya, wanda da a gidan Asma'u ta so a yi taron, amma sanin Zaitun na cikin gidan kuma ta san tana iya fitowa kowane lokaci sare da Zaid ya sa ta canja shawara ta ce su tafi can wani guri kawai a je a yi, saboda ba ta son duk wani abu da zai haɗa Zaid da Zaitun. Domin har yanzu ta kasa manta maganar boka da ya ce soyayyarsa ba za ta taɓa fita daga zuciyarsa baki ɗaya ba. Shi yasa take so ta ƙara nisanta su kwata-kwata da juna. Sai gurin ƙarfe 8 na dare suka dawo gidan da ledojin shopping da yayo musu niki-niki a hannunsu. Daidai lokacin kuma Zaitun ta fito daga kicin kenan, inda ta gama dafa Indomie da kwai ta juye a plate. Kamar an ce ta ɗago kai, karab idanuwanta suka sauka a kansu. Abin da ta ci karo da shi ya kusan tarwatsa mata tunani, amma sai ta jajirce ta yi ƙoƙarin danne mugun abin da take ji yana taso mata a zuciya. Cike da tarin tambayoyi take kallon hannayensa da ke sarƙafe da juna. Saurin sun koyar da kansa yayi bayan ya saki hannun Asma'u da ke riƙe da nasa gamgam, ya juya da hanzari kamar mara gaskiya ya wuce simi-simi ya haura sama, ko waigowa bai yi ba. Ga lala suke kallon sa, musamman ma Asma'u, dan ita Mariya sau ɗaya kawai ta kalle shi ta kawar da kai. Ita ko Asma'u kallon ƙurilla ta bi Zaitun da shi, ganin yadda zai duka ya firgice ya gigice da ganin ta. Ba su samu zarafin magana ba, Zaitun ta ƙaraso inda suke tana gyara riƙon plate ɗin da ke hannunta take faɗin, "Sannan ku da zuwa, ashe unguwa kuka je?" Mariya ta ce, "Eh, mun je cikin gari shaƙatawa ne." Haƙoranta duka suna waje take faɗin, "Masha Allah, yayi kyau hakan, Allah ya taimaka." Ta faɗa kai tsaye. Fuskar ta bata nuna abin da zuciyarta ke ciki ba. Kallon Asma'u ta yi sheƙeƙe kafin ta ce, "Amin inda gaske kike makira," ta faɗa ƙasa ƙasa tana hararta. Marmashin yaƙi Asma'u ta saki tana faɗin, "Da gaske nake mana, da zuciya ɗaya na faɗa maman Nadiya, don haka kar ki sa komai a ranki." Ta faɗa tana juyawa ta wuce ta bar su nan tsaye sake da baki, dukkaninsu suna binta da kallo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade